Assalamu alaikum masu sauraro, barkamu da wannan lokaci. Barkamu da sake kasancewa da ku a cikin wannan tasha ta Binta Garba Sale Novels TV. Idan masu sauraro sun basu mance ba, har yanzu muna cikin littafin na mai suna Rubutaccen Al'amari, wanda yake zo muku a ƙarƙashin wannan tasha ta Binta Garba Sale Novels TV. Littafi ne na fitacciyar marubuciyar na Aisha Aliyu Garkuwa, ni Mama Hanifa da ke ƙoƙarin kawo muku, nake ƙara tunatar da ku da ku danna mana subscribe, sannan ku taɓa ƙaraura domin ci gaba da samun duk wani labari da zarar mun ɗora. Ku mana liking, ku sharing, sannan ku mana comment. Rubutaccen Al'amari kashi na 28. Ami, kar ku je da Aliyu gidan Mustapha tunda yana tsokana ta. Adam ne ya sa hannu ya ɗau wayar sa tare da cewa, "To sarkin shagwaɓa, to sarkin shagwaɓaɓɓu da sakarci, sai an je da shi tunda ba motar ki bace. Ba inda za a je da shi tunda yana tsokano min ita," cewa Ami. Usman ne ya katse su da cewa, "Ina boy ne? Ban ji shi ba." Murmushi Adam ya ce, "Ya tafi daɗi mota mana, sun fita da Sadiq tun ɗazu." Dariya suka su dukansu da haka suka yi sallama, kowa na cikin jin daɗi. Shi ko Usman ɗaga Umu yayi suka shige bayi, alwala suka yi, sannan suka fito. Ya ja su suka gabatar da sallah nafila raka'a biyu, suka yi addu'a, ya kama kanta ya yi mata addu'a, sannan ya cire mata hijabin ya ɗauke ta cak sai kan gadonsa. Hannu ya sa ya raba ta da rigar jikinta, sannan ya jawo blanket ya rufe su. A hankali ya jawo ta jikin shi cikin lumshe ido yana manna bakin shi kan ƙirjinta. Yana tsotsa kamar yaron da ya samu alawa, yana shafa ɗayan da ɗayan hannun shi, yana wani irin numfashi yake. Tuni ya fara sarrafa ta da salon shi da ya sa gaba ɗaya ta birkice, sai miƙa take tana fitar da numfashi a hankali. Tuni ya rikice ya shafa ko'ina na jikinta, yana lasar ko'ina tare da isar da saƙonnin shi. Nan da nan ta fara hawaye tana ɗan ture shi ganin yana neman zautar da ita. Shi ko hankalin shi ya tafi duniyar da ya daɗe yana neman kai kan shi, don haka bai ga ƙwallarta ba bare ya sahirta mata. Sai da komai ya lafa Usman ya gama samun gamsuwa iya gamsuwa, sannan ya jawo ta jikin shi ya rungume ta kamar zai saka ta cikin jikin shi. Ya rinƙa sunsunar wuyanta yana sauke numfashi, yana jin wani irin farin ciki na ratsa zuciyar shi da gangar jikin shi. Yana jin wani shauƙi da daɗi kamar wanda aka yi wa bishara da aljanna. Sai cusa kanshi yake a wuyanta, hannun shi na shafa duk sashen jikinta, murya na rawa cikin shauƙi yake sa mata albarka. Don jin ta yi tamkar budurwa don ya wadatu da ni'imar jikinta. Sai ririta ta yake yana kissing nata ta ko'ina ya nemi mata addu'o'i. "Ummu na, Allah ya miki albarka, Allah ya sanya rayuwarki cikin farin ciki kamar yadda kika sa ni cikin farin ciki yau. Kin kawar min da duk wani kishi da ke tare da ni, ya miki Allah ya miki albarka ya habibti." Ita ko daɗa narkewa take a jikin shi cikin tarin gajiya don ya wahalar da ita sosai. Ga ta dama uwar raki, sai lafewa a jikin shi take. Gaba ɗaya jikinta ya saki, ko motsa yatsanta ba ta iya, gaba ɗaya ta sakarce, sai mai da ya lumshe ido a lokaci lokaci take buɗe su a hankali tana rufewa. Haka ya ta lallashin ta yana faɗa mata kalaman soyayya masu tsuma zuciya. Sai da suka ɗauki lokaci mai ɗan tsawo a haka, sannan shi ma ya ji ya fara samun ƙarfin jikin shi, don haka cikin halin shi na tsokana ya ce, "To wai kukan nan na menene bayan kin gama zuƙe ni da hannuna da ƙyar nake iya ɗagawa, amma ni ban yi kuka ba sai ke da kika zama sarauniya a zuciyata da jikina?" Magana ce ta sa ta ɗan ɗago kanta a hankali ta buɗe idonta da ƙyar ta kalle sa. Kashe mata ido ɗaya yayi ya ce, "Ƙari nake so, kuma na san ke ma wannan kukan ƙarin kike so." Sake cusa kanta ta yi cikin ƙirjin shi ta yi lamo tana jin bugun zuciyar na harbawa kan nata zuciyar. Jin ta ɗan yi shiru tana sauke numfashi a hankali yasa ya ɗan sunkuyo kai ya leƙa idonta, ya ga ta rufe idanun kamar mai yin bacci, ya ce, "Kai, bacci ma zaki yi? Baki isa ba. Ɗauka ta zaki ki kai ni bathroom tunda kin gama more ni." Yana faɗa yana shafa ta da salon shi na tsokana. Mai da ita ya kwantar da ita a hankali akan fulo, ya tashi ya shiga bathroom ya haɗa mata ruwan wanka, sannan ya fito ya zo ya sa hannu ya ɗauke ta ya juya, sai kuma ya tsaya ya buɗe idonta.
Ta yi da suke rufe tun da ya kwantar da ita kan fulon karaf suka haɗa ido. Da sauri ya kashe mata ido ɗaya tare da ɗaga mata gira ya ce, "Gaskiya in dai na kai ki ban ɗakin nan sai na ƙara, don ba zan taɓa gajiya da ke ba. Don haka zan ƙara saboda nauyinki, don yanzu kin fara zama 'yar lukuta mai nauyi." Shagwaɓe mai ta sake yi, ta narke a jikin shi, hannunta saƙale da wuyan shi, baki ta ɗan turo, ido na zub da ƙwalla, murya can ƙasa da kaji kasan an gajiyar da ita hankali ta ce, "Ya Usman, ka yi haƙuri, na gaji fa, ba zan iya ba wallahi, jiri nake ji, ka wahalar da ni da yawa." Sake kashe mata ido ya laso lips ɗinta ya ce, "Kuma in kika bari ƙwallon nan ta zubo ma sai na ƙara. Ummu ina ummuna, ina son ki, yau kin sa ni farin ciki, kin jiyar da ni daɗin rayuwa." Da haka ya wuce ya sa ta cikin ruwan, duk yanda ta so ya fita ya ƙi. Haka nan ta haƙura suka yi wanka tare, ya sake ɗago ta ya kwantar da ita kan gadon bayan ya goge mata jikinta. Ya feshe ta da turarensa, ya sa mata rigar bacci. Shi ma ya shirya ya hawo kan gadon ya kwanta ya rungume ta, kanta na kan damtsen hannun shi. Da haka bacci ya awon gaba da su. Haka nan da wayo da tsokana da barkwanci Usman yake samun natsuwa sosai da Ummu. A koda yaushe ya so sannan yana kula da ita, sannan yana ƙoƙarin ba ta kayan itace tunda ya ji an ce suna gyara mace da ƙara mata ni'ima. Sati 3 kenan da Usman ya sami damar raɓar matar shi. Ko da yaushe yana manne da ita in dai ya dawo daga aikin da ya je, yana ba ta kulawa sosai, ita ma tana jin daɗin yadda yake mata, sai dai salon shagwaɓa kam bata saba da, duk da da zaran ta fara yake saka ta dariya da barkwancin shi. Ranar wata Juma'a Usman daga gurin aikin su ya wuce masallaci ya sallar Juma'a, sai da aka yi magarib sannan ya dawo gida. Makullin hannun shi ya sa ya buɗe ƙofa ya shiga, yadda ya ga falon a yadda ya bar shi ya sa ya juya ya kalli kan dining table. Gani yayi babu komai, hakan ya sa gaban shi ya faɗo. Ƙirjin shi ya fara bugawa, ya ajiye jakar hannun shi yayi bedroom ɗin. Yana shiga yanda ya hango Ummu kwance a nannaɗe cikin bargo tana rawar sanyi ya sa ya yi saurin hawa gadon ya janye bargon ya rungumo ta. Zare ido yayi nan da nan jikin shi ya kama rawa jin yadda jikinta ya zafi, ga numfashinta na fita da ƙyar. Ƙara matso ta ya manna ta da jikin shi, cikin rauni da sanyin murya ya ce, "Ummu na, me ya faru hubbi?" Sai kuma ya sa hannu ya share mata ƙwallon da ke zuba daga idonta ya ce, "Yi haƙuri baby na, bari mu tafi asibiti." A take kuma sai ta yi wani irin yunƙuri, jikinta na rawa da ta ƙanƙame shi, idanunta a rufe, a hankali ta ce, "Ya Usman, ƙirjina." Hannun shi ɗaya ya sa ya dafe ƙirjin ya ce, "Ki yi haƙuri, zai daina." Dukanta ɗaukanta ya yi ya kai cikin mota ya kwantar mata da seat, sannan ya dawo ya ɗauki wayoyin shi da nata ya ja ƙofar ya rufe, sannan ya koma mota ya zauna. Tuƙin yake yana ɗan kallon ta har suka isa asibiti. Sai da aka ba su ɗaki aka kwantar da ita sannan likitan ya je ya yi gwaje-gwaje, shi ya kuma ɗibi jininta ya ba nurse ta tafi lab da shi don gwadawa. Likitan ya juya zai fita ya dafa kafaɗar Usman da ke tsaye yana kallon shi ya ce, "I will call you when I got the result." Da kai Usman ya amsa mai. Likitan na fita ya matso ya zauna bakin gadon ya riƙe hannunta ɗaya yana shafa kanta a hankali har bacci ya ɗauke ta. Ba a fi minti 30 ba nurse ta shigo, hannunta ɗauke da faranti da kayan aiki a kai, ta ce mai likita na kiran shi. Fita ya yi da sauri ya nufi ofis ɗin doctor, ita kuwa ta kama hannun Ummu ta fara aikinta. Yana shiga likitan ya mai nuni da kujerar gaban shi ya zauna, jikin shi sai rawa yake don yana jin tsoron kar kan zuciyarta ce ke da matsala, baya so a ce wani abu ya taɓa zuciyarta. Shi ma likitan ya fahimci halin da yake ciki na firgici, don haka bai tsaya yi mai dogon bayani ba ya ce, "Congratulations, Mrs. Shuwa. Yau you pregnant your wife last 2 weeks." Wani irin kallo yake ma likitan kamar bai taɓa ganin shi ba. Sai kuma ya mai da kanshi ya jingina jikin kujerar da yake zaune, ya lumshe idanun shi ya sauke ajiyar zuciya. Sannan ya ɗago yana hamdala tare da yi wa likitan godiya ya ce, ita kuwa Ummu bacci take da godiya ya fita. Ita kuwa Ummu bacci take, ga drip da nurse ɗin ta saka mata yana tafiya a hankali. Tsayawa ya tsira mata ido, ƙwalla na zuba daga idon shi. Ya sa hannu ya shafi gefen fuskar ta yana al'ajabi da lamarin Ubangiji. Ummu na ɗauke da cikin shi bayan ta haifi na Hamma Umar ɗin shi.
Tabbas lalle wannan shine rubutaccen al'amari. Gaba ɗaya zuciyar shi ta cika da rauni, sai zub da ƙwalla yake. A hakan ya shige bathroom na ɗakin, ya yi alwala, ya fito, ya shimfiɗa sallah, ya yi sallah isha'i, sannan ya ci gaba da nafilfilin shi. Yana addu'a, idanun shi na ta fitar da ƙwalla. Yana zaune kan sallah ya kira ya shigo wayar shi, wanda ya san bai wuce Adam ko Sadiq ba, don sukan yi video call a irin wannan lokacin, wato ƙarfe 1:30 na dare agogon Kuala Lumpur, sannan ƙarfe 9:30 a Najeriya. Janyo wayar yayi ya amsa, ganin gudan jinin shi ɗan ɗan uwan shi Umar Faruk zaune akan cinyar Adam akan gado da shirin bacci shine yasa ya ji sanyi a ran shi, ya saki murmushi. Shi ma Faruk dariya ya sa hannu ɗaya ya riƙe earpiece ɗin da ke kunnen shi, cikin gwarancinsa ya ce, "Masa'ul khair, Abi." Wani sanyi ya sake ji a ran shi, yana far'a ya ce, "Masa'ul nur ya bunayya, how is your day?" Domin dukkansu haka suke magana da Faruk, suna haɗa mai Hausa, Turanci, Larabcin Shuwa, Arab, Kanuri. Shi ko Aliyu har da Indiyanci yake cakuɗa mai, don haka shi ma Faruk yake fahimtar su in sun yi. Cikin gwari-gwari ya kalli Usman yana murmushi ya ce, "Abi, ba Sadiq a yi bacci wa Adu ba Adam amfana." Dariya ya yi mai sauti ya ce, "Ok, Baba Sadiq ya yi bacci yau a gun Baba Adam za ka kwana." Kai ya gyaɗa mai cikin jin daɗin abin shi ya gane maganarsa. Shi ma Usman dariya ya yi tare da cewa, "Yau tunda gurin ba Adam za a kwana, ya sunanka na gaskiya?" Gyara zama ya yi sannan ya ce, "Uwan Faruk Adam Cuwa." Dukkan su dariya suka yi yanda yake cewa Umar Umar uwar uwar Shuwa Umar Shuwa wa Cuwa. Dariya sosai suke yi har Adam da yake maƙale da kunne ɗaya na earpiece ɗin nan, don haka Faruk yake ko fita za a yi da shi. To fa duk wanda ya ɗauke shi a lokacin shine mahaɗin sunan shi, kuma ko abu aka bashi a lokacin, duk abin da zai tambaye shi sunan shi na gaskiya, to da na mai bashi abin zai haɗa. Sake tambayar shi ya cewa, "Bobo na, ɗazu na kira an ce ka tafi unguwa, to a unguwar da kuka je ya sunanka na gaskiya?" Sai da ya juya ya kalli Adam sannan ya sa hannu ya janye earpiece ɗin da ke kunnen Adam ɗin don kar ya ji abin da zai faɗa, ya yi ƙasa da murya ya ce, "Uwan Faruk Abba Daddy Cuwa." Hakan na nufin da Abba da Daddy suka je unguwa. Haka Usman ya yi ta mai tambayoyi yana amsa mai suna dariya, sannan ya ce, "Abbi, Ummi na?" Tashi ya yi daga kan sallah ya je ya nuna mai fuskarta ya ce, "Ta yi bacci, in ta tashi da safe za ta kira ku ku gaisa ko bobo na. Yanzu ka ba wa ba Adam sai ka kwanta ka yi bacci. I love you." Shi ma a gwarance ya ce, "I love you, Abbi." Ya faɗa yana daɗa ya ɗaga hannu ya cire abin daga kunnen shi ya miƙa wa Adam. Ya juya ya kwanciyar shi. Shi ko Adam sai da ya gyara mai lulluɓawa sannan ya ɗau wayar ya fita falo. Sai da ya zauna a kujera sannan ya ce, "Me ya faru? Na gan ku a asibiti har yanzu bata daina kukan ba ko?" Cikin damuwa ke maganar, "Ba kuka ta yi ba Adam. Na dawo na same ta kwance da zazzaɓi, sai kuma ta ce min ƙirjinta, ni ma na ɗauka ciwon zuciya ne, amma da muka zo sai aka ce ba shi ba ne." Ajiyar zuciya Adam ya sannan ya ce, "Me ke damunta to?" Yana sosa kai da wata ‘yar dariya ya ce, "Abi, za ka zama kai ma. Yes, that is my bro. Dan Allah kar ka faɗa wa kowa, ni zan faɗa." Murmushi ya a zuciyar shi ya ce, "Kai kaɗai zan iya faɗa ma wannan." Da haka suka yi sallama, ya yi mata fatan samun sauƙi, sannan ya katse wayar. Sai da safe aka sallame su don jikin ya yi ƙwari sosai, sai shagwaɓa da raki. Haka suka koma gida tana ta narke mashi. Shi kuma ya samu aikin yi sai ya lallaɓa ta yake yana rarrashi, a cikin ran shi kuwa yana tuna da ya ganta da jikin Faruk da yanda yake lura da hamman shi da duk motsin da za ta yi akan idon shi, sai sannu yake mata. Yakan yi ƙwalla yana gogewa a ɓoye don kar ta gani. Ita ma kuma hakan ne a ɓangaren ta da Usman da ya ɗan kauce za ta goge ƙwalla tana tuna burin zuciya Hamma ɗinta. Yau da asuban fari Usman ya kira Adam, wanda shi ma daidai shigowar shi daga masallacin sallah asuba kenan, ya ce, "Adam, ka haɗa mu video call da su Abba, kuma ina son ka tabbatar wa kowa yana gurin har Daddy.
Bai tsaya jin abin da Adam zai ce ba, ya ajiye wayar ya koma bedroom, ya ɗauko doguwar rigar Ummu da ɗan ƙaramin mayafin riga ya fito falo. Ita ko Ummu tana kwance kan three-seater, ya ɗago ta ya jingina ta jikin kujera, ya saka mata doguwar rigar ɗaya da ya ɗauko, ya lulluɓa mata ɗan kwalin daman 'yar shimici a jikinta da wando three-quarter. Ita ko kallon shi kawai take. Adam ko ya sami su Abba da Dadi a falo. Hajjaju ya sanar da su saƙon Usman na son magana da kowa a guri guda. Kiran kowa na gidan aka yi kiran kowa aka yi na gidan. Ami kuwa kawai a zaune take, amma jikinta sai rawa yake, jikinta na bugawa, ƙirjinta na bugawa da ƙarfi. Bugu ɗaya Adam ya Usman ya ɗauka ya jingina wayar da kujerar da ke kallon su, shi ma Adam jingina tashi wayar ƙirar Samsung Tab ya yi yanda kowa zai gani, sannan ya koma ya zauna. Shi ko Usman komawa ya zauna gaban Ummu a ƙasa, ya tankwashe kafafun shi. Ganin haka jikin Ummu da Abba da ke kallon su ya fara rawa. Nan ne ma ƙirjinta na bugawa, ta yi ƙarfin hali ta ce, "Usman, me zai kai haka? Kul, kar ka yi wannan aiki." Ami ce ta ɗaga wa Nene hannu alamar ta ƙyale shi. Kanshi a ƙasa ya kamo ƙafafuwan Ummu wacce tuni ta sa mai kuka, tana girgiza mai kai tana ƙoƙarin janye ƙafarta. Da ƙarfi ya riƙe ƙafar ya ɗora kan cinyar shi ba tare da ya ɗago kai ba. Cikin sanyi da ƙauna da begen tuno hamman shi ya ce, "Ni Usman Ibrahim Umar Shuwa na alƙawarin kulawa da matata da ƙarfina da dukiyata da lafiyata da zuciyata da kuma raina." Wani irin razana Ummu ta yi, zuciyarta ta yi wata irin bugawa. Shi ko da sauri ya tashi ya katse kiran ya dawo rungume ta. Dukkan su suna wani irin kuka mai cin rai. Sai da suka ɗau lokaci a haka sannan ta zame jikinta, bakinta na rawa, a hankali ta ce, "Ya Usman, kai ma haka za ka yi min? Ba zan jumure ba, ba zan iya ba. Don Allah ka janye wannan alƙawarin. Wallahi ina son ka, ina son ka, ina son hammana. Kar ku yi mini haka please, ba na so in rasa ka. Ina son ka ya Usman." Hannu ya sa ya kwantar da kanta a ƙirjin shi, cikin rauni ya fara cewa, "Ba za ki rasa ni ba Ummu, ni naki ne kamar yadda hammana yake naki. Insha Allah babu abin da zai faru sai alkhairi. Ki daina tunanin abin da ya faru da hammana zai faru a kaina. Kowa yana da sanadin shi. Insha Allah ni zan ƙarasa abin da hammana ya fara. Na kyautata rayuwarki da sa ki farin ciki. Zan rayu da ke Ummu na, zan baki duk irin kulawar da hammana ya so baki." To masu sauraro, duka duka ina ga a nan zan dakata. Sai idan Allah ya kai mu za ku ji ni ɗauke da ci gaban wannan labarin. Ni Mama Hanifa nake cewa ku wuni lafiya.